Shigo.
Kai kai kai.
Ga yadda abin ya kasance.
A na gani.
Kai Allah, mu ne.
To yalla yalla.
Ba ka fito ka je ka ɗauko min kifin miyan nan wurin Jafaru.
Yanzu zan saka ba ma ai ba zai zo kai mata kifin miyan Alhaji. Yawa yawa.
Gaskiya da ban mamaki. Ita ne yayi.
Ita din.
Ita din da na sani an ba jiyan nan ka sa wannan ba wannan guri.
Yalla bai ki dan. Wa alaikum salam.
Sarki.
Barka dai.
A gida yi.
Lafiya lafiya lafiya.
Kai. Ana bai bani mamaki. Kafin tun da nake a wannan ko fiko ban taɓa ganta shigo, amma na ga tiroli suna ta shigo a unguwan nan. Ko wani abu ya faru ne?
Ai kuɗe wanda na shuka jiya ne, ita ce za a yi odarar ɗinta zuwa Yamai. Yamai za a kai ta. Za a iba uku za ta kai Yamai. Uku za ta kai Malifka.
Na kwana ɗaya ne kenan kubewan.
Insha Allah. Jiya jiya nan na shuka ta amma ka ganta.
To ko ina ki sai irin wannan kubewa haka, Malam Sarki?
Kana so na ka gani?
Eh.
To wannan ai sai ka je Ethiopia sannan za ka same ta.
Ga hanyar arziki muna ta wahala, ga hanyar arziki muna ta wahala.
Ba ruwanka da noma, ba ruwanka da zuba taki, kawai za ta girma.
Ko ta mai lesi. A to wannan ina kaga ta noma, ka shuka abu jiya yau yayi. Ba ciyawa ba komai, lafiya lau, ko sai dai a kwashe. Yayi abu kuma yi.
Ka ganta nan.
To kaji.
Kai! Maza ka zo ka ɗauko wuƙa a fara yanka.
To yalla bai, ga na zuwa yalla bai. Ana dan shiga lela ban daga ciki. Yalla bai.
A zo a yanke ta.
Yawa yawa, yanzu zan kai mata kifin miya. Yanzu yanzu nan zan kai mata kifin.
Lafiya sai gumi.
Eh, ai, Alhaji.
Wato kana kallon Magana ka.
Ai Alhaji, wani abu na gani.
Me ka gani?
Na kan kuɓe wannan su ka mai da Ethiopia.